Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda ƙungiyar Girls for Girls Initiative ta ɗauki nauyin kawo muku kai tsaye. Muna cikin littafin nan ne Najib, wallafar Maryam Alhassan Abam, wanda a episode ɗin da ya gabata mun tsaya ne inda ake shirye-shiryen ɗaura auren Iftisam da Kabir, inda wani mutum ya shigo masallacin a gaggauce domin gaya musu cewa su dakata kar su ɗaura auren. Nan kowa hankalinsa ya yi kan shi, mutumin ya kalli Abba tare da faɗin, "Kar ka yarda ka aura ma Kabir ‘yarka domin yana da cutar nan mai karya garkuwar ɗan adam, wato HIV AIDS." A nan za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Gaba ɗaya aka saki salati da ɗaya daga cikin dangin Kabir ya tashi cikin zafin rai tare da faɗin, "Amma kan bawan Allah, wannan wani irin ƙazafi ne?" Mutumin idon shi na kan Abba ya ce, "Bawan Allah, gaskiya na faɗa, amma idan za ku cuci yarinyar shi kenan. Ni na yi gaba, in kuna tantama ku gwada." Abba kam shiru ya yi yana nazari, gaba ɗaya kanshi ya kulle. Dad ne ya yi ƙarfin halin yin magana tare da kallon iyayen Kabir ya ce, "Ina ga a yi gwajin HIV kamin a yi bikin." Nan ƙanin mahaifin Kabir ya ce, "Wannan ai cin fuska ne, kenan sun yarda da abin da wannan maƙaryacin ya ce." Dad ya ce, "Ko ɗaya, amma domin a kauda tantama ko zargi ina ga a yi gwajin." Nan ƙanin mahaifin Kabir ya ce, "Tunda suna zargin Kabir, su riƙe 'yarsu, ba sa son auren." Wani aminin mahaifin Kabir ya ce, "Gaskiya ne, dama su Dad sun tara su ne don su ci mutuncinsu." Dad abin dariya ma ya bashi, shi dai bai ga abin faɗa ba ko jin zafi, kenan da gaske yana da HIV ɗin tunda suka ɗauka da zafi. Dad ya ce, "Ku yi haƙuri, dukanmu ba yara ba ne, ina son ku sani mu iyayen yarinya ba za mu jefa rayuwarta cikin hatsari ba." Nan abokin baban Kabir ya ce, "Babu damuwa, mun gode, amma ina son ku sani yadda aka tara mutane a nan to sai an yi wannan auren. Ni na ba ma Kabir auren 'yata, ku kuma sai ku aurar da 'yarku mu gani." Dad murmushi ya yi tare da faɗin, "Shikenan, ita ma yanzu za a ɗaura nata auren a gabanku tunda ba ku da adalci." Nan Dad ya ciro kuɗi ya miƙa ma Abba ɗaya, sannan ya ba iyayen Kabir nasu. Ya kalli Abba ya ce, "Ina nema ma Najib auren Iftisam." Nan Abba ya girgiza kai tare da faɗin, "Ni zan ba da sadaki domin ɗana ne Najib." Nan take Abba ya ciro 100,000 aka ɗaura auren Najib da Iftisam, su ma aka ɗaura auren Kabir da Hafsat. To Kabir dai yana hanyar dawowa Kaduna, ko ya zai ji wannan abun in ya dawo? Sannan ga Iftisam da aka ɗaura mata aure da babban enemy ɗinta, ita ma ko ya za ta ji wannan abun? To uwar gayya Najib zai ma yarda da wannan auren kuwa, musamman yanda baya shakkan kowa ya ga an ɗaura mai Iftisam, yarinyar da yake faɗin ba ta da kunya sannan ba ta da komi. Yanzu aka fara, mu je zuwa. Masu sauraron mu, ku kasance tare da mu a cikin wannan littafin mai suna Najib don jin yadda za ta kasance. Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa saboda samun daɗaɗɗen labaranmu. Bayan an ɗaura auren Iftisam da Najib, nan take aka ɗaura na Hafsat da Kabir suma, inda dubban mutane suka shaida wannan auren. Bayan mutane sun fara fita daga family ɗin Iftisam sai na Kabir cikin masallacin. Abokin mahaifin Kabir ya ce, "Kayan da kuka saka a gidan nawa kuka kashe?" Abba shiru ya yi ba tare da ya ce komai ba, domin ya lura kamar 'yan uwan Kabir sun ɗauki abin da zafi, wanda shi bai yi zaton haka daga gare su ba ko kaɗan, don ya san 'yan gidan mutunci ne. Ƙanin mahaifin Kabir ya ce, "Ku faɗa nawa kuka kashe, don ina ga tunda abin ya zama haka gwara a baku kuɗin kayan tunda an kai an kuma jera." Dad ya ce, "Haka ne, sai dai ina son ku sani mun bar ma Kabir kayan da duk muka sa a cikin gidan, ko ba komi ya nuna mana ƙauna, domin na tabbata inda ya." Mahaifin Hafsa ya dakatar da Dad tare da faɗin, "Ka yi haƙuri, amma maganan gaskiya ba za mu amshi wannan kyautar ba, domin 'yata ce za ta zauna a gidan, kuma a matsayina na mahaifinta ina da burin yi mata komi in za ta yi aure, don haka ku faɗi abin da kuka kashe." Dad ya kalli Abba tare da faɗin ya faɗa abin da ya kashe tunda ya ce haka. Nan Abba ya faɗa tare da faɗin wasu ya manta.
Mahaifin Hafsa cek ya rubuta tare da ba wani ya ce ya je banki yanzu da sauri, in ya kawo kuɗin sai ya kai ma mahaifin Iftisam gida. Abba da Dad tashi suka yi suka tafi. Har da Allah Abba bai yi zaton haka daga family ɗin Kabir ba. Ko da yake ya gode Allah da hakan ta faru, ko ba komi 'yar shi ta tsira daga wannan mugun cutar mai karya garkuwan jikin ɗan adam. To, ina ma mutumin da ya zo ya faɗa, ko ma wane ne, Allah ya biya shi. Lallai aure kafin gwaji yana da matuƙar amfani sosai, ya kamata a dinga yin gwaji kamin a yi aure domin gudun da na sani nan gaba. Nan su Dad da Abba suka shiga mota bayan sun gama gaisawa da mutane wanda suka zo, ko in ce suka tsaya aka ɗaura aure bayan an idar da sallah. Kai tsaye gida suka nufa inda taron mata ne maƙil a ciki. Amma haka Abba ya shiga bayan ya kai Dad falon baƙi ya zauna wanda babu kowa a ciki. Gidan cike yake da mutane 'yan biki. Zahra da ke zaune a falo tana ganin Abba ta san an ɗaura aure, don haka da sauri ta shiga inda Iftisam take. Tana waya da Kabir. Ƙwace wayar Zahra ta yi a hannun Iftisam tare da faɗin, "Kai, wannan ango sai ka yi haƙuri. Wannan ango ai sai ka yi haƙuri tunda an ɗaura aure, ka bar ta ta ji da mutane wanda suka zo don taya ku murna. Waya tun ɗazu?" Kabir ya yi dariya tare da faɗin, "A yi mana haƙuri, ni ma tun ɗazu ake ta kirana amma na ƙi kashe wayar. Ina ta ganin calls na san duk 'yan taya murna ne." Zahra ta ce, "To gaskiya ka ɗauka, ka bar Iftisam ta ji da mutane, an jima fa za a kawo maka ita." Kabir dariya ya cikin jin daɗi tare da faɗin, "Insha Allah, ni ma na shigo Kano yanzu, please ki kula min da my wife." Zahra ta ce, "An gama, Barista Kabir," tare da kashe wayar. Kallon Iftisam ta yi da ke zaune tana da. Zahra ta ce, "Congratulations, burinku ya cika, yanzu na ga Abba ya shigo na san har an ɗaura auren." Iftisam ta ce, "Uhum." Dukan wasa Zahra ta kai mata tare da faɗin, "Ya kika ji?" Iftisam ta ce, "Zahra, gabana yana faɗi wallahi, yanzu na ji gabana ya fara faɗi, ko don an ɗaura auren ne ya sa nake jin haka?" Zahra ta yi dariya tare da faɗin, "Ina tunanin haka ne, amma ki dinga furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Iftisam tashi ta daga ƙasa ta hau gadon ɗakin ta kwanta tare da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tana ta nanatawa, lokaci ɗaya kuma ta lumshe ido. Ta yi wajen 5 minutes sannan ta buɗe idon tare da kallon Zara wacce ita ɗin ita take kallo. Iftisam ta ce, "Zara, har yanzu gabana yana faɗi, please ba ni wayana in kira Kabir." Zara ta ce, "Ki kira Kabir kuma? Ba yanzu kuka gama waya ba? Kai wallahi ban taɓa ganin amarya da ango masu zumuɗi ba irin ku. Saurin me kuke yi ne? An jima fa kaɗan za a kai ki." Iftisam ta ce, "Wallahi ko ɗaya, kawai gabana ne ke faɗi sai yasa nake son ji ko Kabir ya isa gida. Kin san yana hanya." Zara ta ce, "Kwantar da hankalinki, ɗazu da na amsa wayar ya ce min ya shigo Kano, maybe yanzu yana gida ma." Iftisam ta ce, "Ni dai please bani wayata in yi magana da shi." Miƙa mata waya Zara ta yi ganin yadda ta damu. Kira layin Kabir ta yi ta ji call waiting, alaman yana waya, don haka ta kashe don ta san in ya gama zai kira ta. Ai ko one minute ba a yi ba sai gashi ya kira ta. Ɗauka ta yi da sauri tare da faɗin, "Ka isa gida?" Kabir ya ce, "Iftisam, me ke faruwa ne wai?" Ta ce, "Da me?" Ya ce, "Waya nake yi, yanzu haka ina kan layin gidanmu ne. An ce an samu matsala wajen aure kuma sun ƙi faɗa min, wai sai na ƙaraso." Iftisam ta ce, "Matsala kuma? Kai anya kuwa?" Ya ce, "Zan kira ki later, bari in shiga gida in ji." Ta ce, "Ok," tare da kashe wayar ta tashi tsaye. Daidai lokacin Ummi ta shigo ɗakin tana faɗin, "Iftisam, abbanki yana kira." Ta ce, "Ummi, yana ina?" Ummi ta ce, "Yana falon shi na baƙi." Iftisam gyalenta ta ɗauka tare da yafawa ta bi bayan Ummi suka shiga har falon baƙin inda ta ga su Mom da Dad da Abba da Granny. Granny ta ce, "Ku faɗa min me ya faru mana, tun ɗazu sai jira muke, ga ta ta zo." Iftisam zama ta yi a ƙasa tare da gaida Dad wanda ya amsa. Lokaci ɗaya Dad ya fara magana kamar haka. An samu matsala wajen ɗaurin auren Iftisam da Kabir. Damn, Iftisam ta ji gabanta ya yanke ya faɗi. Dad ya zayyano musu abin da ya faru har ɗaura auren Najib da Iftisam da aka yi.
Da kuma auren da aka yi ma Kabir ɗin. Iftisam tashi tai tana hawaye tare da faɗin, "Wallahi sharri aka yi masa, wallahi ƙarya aka yi masa, ni na yarda da koda yana da HIV wallahi zan aure shi a haka. Don Allah Abba, kar a fasa wannan auren, na roƙe ka Abba," cikin kuka mai ban tausayi. Abba ya ce, "Rufe min baki mara hankali, baki ji abin da aka ce ba, an ɗaura miki aure ke da Najib." Wani irin ihu ta saki wanda ita sai yanzu ta ji hakan, domin sanda Dad na bayani tunda ta ji an ce an fasa aurenta da Kabir saboda yana da HIV, gaba ɗaya ta ji kunnenta ya toshe ba ta ji. Ta ce, "Wallahi Abba, ba na son wannan auren Kabir." Lokaci ɗaya jiri ya ɗauke ta ta yi ƙasa lu. Da sauri Mom ta riƙe ta tare da kiran sunanta, "Iftisam, Iftisam," amma ina, ko gezo ba ta yi ba. Granny ce ta kawo ruwa aka yayyafa mata ta farfaɗo, aiko tana farfaɗowa tare da faɗin, "Wallahi Kabir nake so, don Allah kar ku raba mu," sai kuma ta saki kuka mai ban tausayi tana faɗin, "Na shiga uku." Abba ran shi ya ɓaci da abin da Iftisam ɗin take faɗi, don haka cikin ɓacin rai ya ce in ba ta yi shiru ba sai ya karya ta. Dad ya ce, "A'a, akan wane dalili? Ta ya zai ce mata haka? Aiko don abin da ya same ta dole ta yi shock, in ba ka lallaɓa ta ba ai ba ka mata faɗa ba. Abin sai ya mata yawa." Abba kallon Ummi ya yi tare da faɗin, "Ku tashi ku shiga ciki da ita." Tashi suka yi har da Granny aka yi ciki. Iftisam na riƙe jikin Mom kai tsaye ɗakin su Iftisam ɗin suka shiga, inda suka iske Zara. Zara ganin Iftisam na kuka ya sa ta ɗauka ko an yi mata irin nasihan da ake ma amare ne ya sa take kuka. Mom ta ce, "Iftisam, ki yi haƙuri, ki ɗauki hakan a matsayin ƙaddara, Allah ya sa Kabir ba shi ba ne mijinki." Cikin kuka ta ce, "Mom, don Allah ki taimaka ki sa a ba ma Kabir ni. Na yarda zan zauna da shi ko da yana da cutar. Wallahi Mom, zan zauna da shi hakan, kuma wallahi na san Kabir bai da shi, sharri ne, wallahi sharri ne." Ummi ta kai mata duka tare da faɗin, "Yi mana shiru mara hankali kawai, tunda ke baki san inda yake miki ciwo ba ko? Wallahi." Mom ta ce, "Haba, ya zaki bige ta?" Mom ta ce, "Haba, da wanne za ta ji, me haka?" Ummi ta ce, "Baki ji abin da take faɗa ba, in ban da iskanci, tana ji an ce yana da cuta amma tana faɗin ita za ta zauna da shi haka. Tunda ba ta da hankali ba ta san me ke mata ciwo ba." Zara kam gaba ɗaya ta shiga ruɗani, kenan Iftisam da Kabir ba a ɗaura aurensu ba. Gaba ɗaya sai tausayin Iftisam ɗin ya kama ta. Mom ta ce, "Ai ba a haka, ba kya ganin irin halin da ta shiga ne, komai a hankali za a bi shi." Ummi ta ce, "Ai zancen abu a bi shi a hankali wallahi bai taso ba, don ba za mu bi ta a hankali ba don ubanta, tunda an ɗaura aure yanzu ita matar aure ce, kar in ƙara ji ta kira sunan wani Kabir a gidan nan, shashasha kawai mara tunani." Granny ce ta shigo ta zo ta zauna kusa da Iftisam wacce ke kuka kamar ranta zai fita, wai ita ce matar Najib? Wallahi da sake, gwara su sa ya sake ta domin Kabir zan aura. Granny ta ce, "Iftisam, ki yi haƙuri kin ji, ki ɗauki hakan shine daidai, kuma haka Allah ya tsara. Ina so ki sani komai da yake faruwa a rayuwar ɗan adam rubutacce ne. Allah ya riga ya tsara sai hakan ya faru, mu kawai muna bi ne. Allah ya sa Kabir ba shi ba ne mijinki, Najib shine mijinki. Ina son ki ɗauki hakan a matsayin ƙaddara." Cikin kuka ta ce, "Wallahi Granny ba zan ɗauka ba, ni Kabir nake so, shi kuma zan aura, ba na son wannan auren. Don Allah ku taimaka ku raba ni da wannan baƙin auren. Wallahi da na san zan ga wannan ranar da na roƙi mutuwa kamin ta zo min. Wayyo Allah Kabir." Lokaci ɗaya ta yi shiru tare da fara dube-dube kamar zararra. Ɗauko wayarta ta yi ta fara dannawa tare da dialing number ɗin Kabir. Amma abun mamaki sai ta ji switch off. Ƙara kira ta yi, shi ma switch off. Kuka ta ƙara saki mai sauti tare da faɗin, "Shikenan, shikenan." Ya ji wannan mummunan labarin. Ƙasa ta yi, jiri ya ɗibe ta. Da sauri Mom ta riƙo ta tana kiran sunanta, "Iftisam." Ruwa aka saka mata amma gaba ɗaya ta kasa buɗe idonta, sai dai tana numfashi sama-sama, don haka Mom ta ce ma Zara, "Kama ta mu je toilet."
Kama ta Zara da Mom suka yi suka kai ta toilet ta inda Zara ta fita Mom ta fara tuɓe mata kaya. Wanka Mom ta mata wanda ya sa Iftisam ta farka tare da buɗe idonta da sauri. Ganin Mom ya sa Iftisam kallon jikinta, wanda da sauri ta sa hannunta ta rufe ƙirjinta wanda suke a tsaye ƙyam da su gwanin sha'awa. Mom ganin haka ya sa ta yi murmushi tare da faɗin, "Tashi ki ɗaura towel." Bata Musa ba ta tashi da sauri, duk da jikinta babu ƙwari ta ɗauki towel ta ɗaura, sannan suka fito. Gaba ɗaya su Zara na zaune a ɗakin, kowa da abin da yake tunani, wato Iftisam Najib ta aura ba Kabir ba. Sai ta ji Iftisam ɗin ta bata tausayi domin ta san irin son da suke ma junansu ita da Kabir ɗin. Amma Kabir bai kyauta ba da ya ɓoye yana da cutar HIV, da yanzu ya saka ma Iftisam da ta kwasa. Ta gefen Granny kam daɗi take ji don dama ita burinta ta ga Najib ya yi aure shi da Iftisam. Sai gashi Allah ya cika mata burinta, sun yi aure an haɗa su, wanda ita bata taɓa tunanin hakan zai faru ba. A hankali ta ce, "Ikon Allah ya wuce wasa." Iftisam zama ta yi a kan gadon ɗakin, yanzu ko kukan ma ta kasa saboda tashin hankali. Ganin zaman bai mata ba ya sa ta kwanta tare da lulluɓe jikinta da blanket har da kanta ta rufe. Ba komai ba ne cikin ranta sai tunanin wani hali Kabir ke ciki yanzu. Zuciyarta da ƙirjinta ji take kamar za su fito. Wani irin zugi take ji cikin ranta, gaba ɗaya duniyar ta yi mata baƙi. Lallai an gama da ita, a rasa wanda za a aura mata sai wannan mugu azzalumi wanda bai san darajar ɗan adam ba. Lallai su Abba ba su mata adalci ba da suka bata Najib, amma koma dai miye ba zan taɓa yarda da wannan auren ba. Haka kuma ba zan taɓa ɗaukan shi a matsayin miji ba har abada, domin Kabir shi ɗaya shine mijina. Sanda Kabir ya shiga cikin gidan nasu, kai tsaye falon gidan ya shiga inda ya ga iyayen shi zaune, ciki har da abokin mahaifin shi, wato mahaifin Hafsat kenan. Zama ya yi tare da gaida su cikin damuwa tare da ƙosawa ya ji me ke faruwa. Nan ƙanin mahaifin ya kira sunan shi da Kabir. Kabir ya ce, "Na'am Abba." Kawun Kabir ya ce, "Ashe ƙaramin gida ka kai mu ba mu sani ba. Mun ɗauka babban gida ne wanda suka san mutunci, ashe ba su sani ba, tunda har za a iya maka ƙazafi sannan su kama su yarda." Kabir da ya ƙosa ya ji me ke faruwa ya ce, "Abba, wani abu ya faru ne?" Kawun Kabir ya ce, "Ya faru kam, komin an zo an ce musu kana da cutar nan mai karya garkuwar jikin ɗan adam, wato HIV AIDS, ana gab da." Salatin da Kabir ya saki ya sa kawun nashi yin shiru. Salati Kabir ya yi da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kawun Kabir ya ce, "Babu yanda ba mu yi ba akan ƙarya ake maka, amma sun dage sai an yi gwaji kamin a ɗaura aure. Don haka mu kuma muka ce su riƙe 'yarsu, suka aura mata aure da wani, mu ma muka aura maka aure da wani. Gidan nan ba gidan mutunci ba ne tunda har za su iya yarda da abin da wani ya ce a kanka." Tashi Kabir ya yi cikin tashin hankali yana faɗin, "No, Iftisam tawa ce, ban yarda ba." Fita ya yi fu kai tsaye motar shi ya shiga. Ya fita da gudu, bai tsaya ko ina ba sai hospital inda ya buƙaci a yi mishi HIV test. Domin shi dai in ma yana da cutar to bai sani ba. Bayan an gwada shi aka ba shi result, da sauri ya duba ya ga negative, ido ya lumshe tare da furta alhamdulillah. Kai tsaye gidan su Iftisam ya nufa inda ya ga mutane maƙil, yaro ya tura akan ya yi mishi sallama da mai gidan in yana nan. Ai ko aka ci sa'a Abba da Dad suna nan a falon baƙi, kuma nan ne farko kamin a shiga cikin gida. Abba fitowa ya yi, ganin Kabir ya sa ya ce ya shigo ciki, bin shi yayi ya shiga cikin falon baƙi. Kabir zama ya tare da gaida Abba da Dad, duka suka amsa tare da faɗin, "Lafiya?" Kabir miƙa ma Abba takardan da aka mai gwajin HIV tare da faɗin, "Abba, don Allah gashi ka duba, wallahi sharri ne, ba ni da wani cuta, don Allah kar ku hana ni Iftisam." Abba duba takardan yayi yana mamaki tare da faɗin, "Ikon Allah." Lokaci ɗaya ya miƙa ma Dad, shi ma ya amsa yana dubawa. Dad ya ce, "To amma me yasa wannan mutumin ya yi maka wannan ƙazafin?" Kabir ya ce, "Wallahi ni ma ban sani ba, gashi duka 'yan uwana babu wanda ya san shi." Abba ya ce, "Ikon Allah, to amma Kabir ai sai dai a yi haƙuri, amma wannan bawan Allah ya cuce ka ko waye."
Amma ba kai ya cuta ba, kansa ya cuta. Sannan ina son ka ɗauki haka a matsayin ita ce ƙaddararka. Allah ya sa Ibtisam ba matarka ba ce, yanzu Ibtisam matar wani ce. Kabir bai san lokacin da hawaye ya fara zubar mishi ba, gaba ɗaya ya kasa furta komi. Babu komi a ran shi sai me yasa wannan mutumin ya mishi haka. Ko waye ya cutar da shi wallahi. Ya gama da shi, yasa bai samu abin da yake buri ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba ya ce, Kabir, ka yi haƙuri, haka Allah ya tsara. Ko sanda aka faɗi abin sai da na ce a yi test don a tabbatar, amma iyayenka sun kasa fahimta, sun ɗauka da zafi. Wallahi Kabir, Allah shi ne shaida, kai muka so ba ma Iftisam, amma family ɗinka sun mana fassara wanda suke ganin mun ƙi yarda da kai ne. Amma ka yi haƙuri, haka Allah ya so, Iftisam ba matarka ba ce. Kabir hawaye yake sosai yana roƙon Abba da Dad akan su taimaka su bashi Iftisam. Dad gaba ɗaya tausayin Kabir ya kama shi. Abba ya ce, Kabir, ka tashi ka je gida, zan neme ka. Kabir jin haka yasa ya ɗauka ko za a bashi Iftisam ɗin ne, ya sa shi faɗin, Abba, zuwa yaushe? Abba ya ce, ka je, zan kira ka. Dad ya ce, kai, yaron nan yana son mamana. Ina tunanin Najib ya rabu da ita tunda ba wai tana son shi ba ne, kuma ban tunanin shi Najib ɗin shi ma yana son ta. Abba ya ce, haba haba, sai ka ce abin wasa, ta ya za a ce Najib ya sake ta? Ai wannan bai taso ba. Dad ya ce, suna son junansu sosai, kaga halin da yaron ya shiga, abin ya ban tausayi, ita ma kanta Iftisam ɗin ta shiga wani hali. Ina ganin gaskiya ban tunanin za su iya jurar rashin junansu. Abba ya ce, dole kuwa su jura, domin kuwa dole su yi imani da ƙaddara, dole su amshi ƙaddara da ta faɗo musu. Ta yiwu ma'ana ɗaura auren wani a cikinsu ya mutu, tunda Allah ya sa ba matar shi ba ce. Ai wani baya auren matar wani, haka wata bata auren mijin wani. Dad ya ce haka ne tare da faɗin, ka je ka ga wani hali Ibtisam ɗin take. Tashi Abba yana faɗin, bari in je in duba. Ko da Kabir ya bar gabansu, Abba jiki da a sanyaye ya tafi. Tuƙi yake cikin damuwa, lokaci ɗaya ya ga duhu a idon shi, wanda ya bugi wata tirela da ke gaban shi domin irin gudun da yake yi. Gashi idon shi ya rufe, motar shi ta yi sama tare da ƙundin bala tana juyi. Nan mutane suka yi kan motar shi inda aka fara dubawa a ga waye a ciki. Ai ko ganin mutum suka yi gaba ɗaya ba a gane fuskan shi ko waye domin jini gaba ɗaya ya ɓata fuskan shi. Jikin shi gaba ɗaya jini ne, babu wanda ya yi yunƙurin ya ce a kai shi asibiti a ga ko yana da rai ko ya mutu. Sai dai wajen 30 minutes sannan sai ga police da motar ambulance sun zo inda aka ɗauko Kabir, wanda gaba ɗaya ban tunanin yana raye ko ya mutu. Wanda da ƙyar aka ciro shi a motar don wani ƙarfe ya shigar mishi cikin cinyar ƙafar shi ya faso ya ɓullo ko. Nan aka kai shi asibiti da shi inda za a duba yana raye ko ya mutu. Iftisam da Abba ya shigo ɗakin daidai lokacin da Kabir ya yi accident, wanda take kwance tun sanda ta yi wanka. Tashi ta yi tare da sakin ihu tana kiran sunan Kabir. Dukansu ido suka zuba mata suna kallon ta cikin mamaki. Ƙoƙarin tashi ta fara yi tana kuka tana faɗin, na shiga uku, don Allah ku kai ni in ga Kabir, don Allah ku kai ni in gan shi, na shiga uku, wayyo Kabir. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kada ku manta muna cikin littafin nan mai suna Najib, wallafar Maryam Alhassan Abam. Ku danna subscribe sannan kuma ku kasance tare da mu don jin yadda za ta kaya. Shin Ibtisam da Kabir za su koma su yi aure? Najib zai kuya kuma Najib zai kasance in ya ji an ɗaura mishi aure da Ibtisam ba tare da sanin shi ba? Wani hali Kabir yake ciki, yana mace ko yana raye? Akwai abin tausayi a cikin wannan littafin, masu sauraron mu. Gaskiya ne, labari ne mai cike da tsantsar munafunci, soyayya, ƙiyayya da yaudara. To masu sauraron mu, ni ma kaina kuka nake yi a yayin da nake karanta wannan tausayin da ya faɗo min na soyayyar Iftisam da Kabir. Sannan kuma ga wani mummunan al'amari da ya faru da Kabir a yanzu. Ku kasance tare da mu, ku danna subscribe kuma ku gayyato 'yan uwa da abokan arziki don kada wannan labarin ya wuce su. Taku a kullum, Autar Soyayya.